Lubna kam ina zaman zama na duniya na zaune lafiya fa. Lafiya lau, ana zaune cikin mutunci. Fitina na yi, na tashi wai na ce yau yau kwata kwata ma medical field zan shiga. Na ce zan shiga medical field. Na tashi hakke fitina. Na ɗauki laptop ina kup kup kup, na buɗe laptop. Na je na shiga website ɗin NHS, 'cause akwai wani course da ake kaman karatu ne, you're learning on the job. So basically you are employed, you get paid to study. So medical field ne, I had done nothing the sciences. Ban taɓa yin science, ban san chemistry da biology da physics, ban iya ba. Na fa gaya wa kaina ce, ke yanzu Lubna, baki wai na ba zaki shiga medical field. Na ce bari dai in gwada. Wai ni a dole sai na taɓa nan na taɓa can, kowane field ma sai na ɗanɗana shi. Na tashi na yi applying, na yi komai, na yi submitting, na yi komai. A'a, after 2 days kawai na buɗe email ina na kalla an yi shortlisted ɗin Lubna, an yi shortlisted ɗina. Na sana na ce kai, wannan abu fa da wasa da ɗauko shi waya kamar yana so ya zama da gaske. Shikenan. Na karanta message ɗin aka min email, an yi shortlisting ina, aka kira ni interview. To anan ne na dinga fargaba, na ce to ni yanzu ka in je interview na su je su gane ban yi science, because I was thinking maybe sai dole na yi science, ashe ba haka ba ne ba. Na rinka tsoro, na gaya muku. Shikenan, ranar interview ya zo, muka je. I think we were 16, mu 16 kawai aka shortlisting a wannan inda nake din, inda na zanna, Suffolk. Da muka zo interview kuma wai san isa wai wani aka fara kira. Muka je interview kawai sai aka ce mana mu zanna, za a kira mu one by one. Shikenan, zuciya na ta bubum bubum. Ha! Na ce yau kam za su gane zan fallasa kaina saboda ban iya komai, ban iya science ba. In ma na yi applying sun ɗauka na iya ni, to yau za su gane. Shikenan, wai dan iskanci kuma da aka tashi wai sai aka zo wai ni aka fara kira. Aka zo aka kira ni, na ce lalle mutanen nan ba su kira wani ba ma ya shiga, in ya fito in tambaye shi an sa in ji me da me ake jama, wai ni aka fara kira. Na ce wa'annan mugaye ne, daga gani wa'annan suna so su faɗar da ni ne. Na tashi na shiga, ana zanne su uku. Na gaya muku, suka rinka min tambayoyi, suka rinka min tambayoyi. Lubna da surutun dinga musu surutai na rinka yi. Da na gama su tambaye ni abubuwa da su maths mai, na ce a to labari ne kawai za a dinga bayarwa. Na zauna na ba su labari. Suka tambaye ni me yasa nake so na yi kaza kaza, na dinga musu surutai, Lubna. A to da suka kare maganganun ma suka ce mini kuma ya kare, everything is done, if I have any question in tambaye. Sai na ce musu, "No, no, no, I don't have any question, but I have something to add." Ban da questions, amma na sake kara musu bayani akan bayanin da na yi nan ban karasa ba, na kara musu bayani akai. Na gaya muku, in gaya muku, shikenan. Lubna an tambaye ta, an ce mata, "Kina da questions ne?" Na ce ban da questions, amma ina da bayani da zan kara. Tsabar ragin Lubna tana so ta yi bayani, ta yi surutu. Na gaya muku, dama sun bani options, suka ce min kamar yanzu idan suna so su place ina a wards ɗin nan, wani zan yi choosing? Akwai elderly, akwai pediatrician, akwai maternity, akwai radiology. Sai kai da sauri sai na ce musu elderly. Sai suka ce, "Why?" Sai na ce, "Well, because working with the elderly is going to make me feel like I am giving back in a positive way, because elderly people are the most vulnerable because they are aging, and then also because I never really got the chance to spend time with my dad when he was aging and fading because I lived far from home." Na rinka musu surutu, na ce and then also because my dad wanted me to be a doctor, and when I was in secondary school I changed my class from science to arts, and I feel like I have disappointed my dad, and now doing this is gonna make me feel like my dad is watching from above and he's super proud of me. Na rinka musu har da zama emotional, aka bani tissue. Na musu tas, mutane ka girgiza kai, sa su ce wannan tana da imani, za mu ɗauke ta. Na fita aure kam, aka gama interview na fita, ban fita daga asibiti, ban gama fita fa aka kira ni a waya, aka ce mun, "Congratulations." Wai na ce, "Who is this?" Suka ce, "Well, you just had an interview." Na ce interviewing da aka ce mun sai next week za a neme ni. Sai na kira friend ina, sai ce mai friend ina, anya wannan na gaskiya ne? Ya yau yau na interview ban gama fita a wurin bayan kira ni an yi barka. Na ce a talubna ta burge su, na burgar da su. Ina muku, na rinka mamaki, na rinka dariya, ina ce ma friend ina, kin san surutun da na mutane har sun kasa hakuri, ba su jira next week Thursday da suka ce za su neme ni ba. Yau ɗin nan daga fita a wuri ban gama fita daga cikin premises din asibitin ba, an kira Lubna an ce, "Lubna, congratulations." Muna nan, muna nan, next week yayi sai employment letter ya fito. Shikenan muka fara. We started with classes. I think we did mun induction da su waye waye da su classes da su me for a month. Kafin nan sai aka yi placing din mu a wards din mu, za mu fara practical aiki a asibiti while still doing classes, kun gane? Shikenan sai aka naga an kai ni radiology. Sai na cewa mutane na ce musu I want elderly ward, kuma ya za su kawo ni radiology? Fitina Lubna. Gaya muku, na rinka fitinantar da line manager. Na gaya muku, sai zuwa nake yi na ce ni fa ba radiology na ce a kawo ni ba, na ce a kai ni elderly. Mutum kam aka zo aka za su sun ga fitina. Passionately ina so in tafi elderly.
Na gaya muku Ingila sun ga mata. Aka zo aka maida ni elderly, aka kai ni Waveney ward. Lubna ta ci uniform ɗinta da badge ɗinta da me, proudly likita in the making. Because my plan was to become a therapist. I wanted to go into mental nursing. And I thought maybe radiology is not really challenging. I wanted something challenging. Sai na ce to elderly. Ba na zaɓa kaina elderly ba. Shikenan muka zo on the day that I had night shift. My first night shift ever. Ina zanne. So na ji da laptop ina because muna assignment kuma as we're working a asibiti za mu rinka recording what we've learned, what we did and everything, muna sakawa a portal na makarantar, muna uploading, muna waye waye. Ina zanne, so irin dare yayi, I think it was around 1 to 2 a.m. Ina zanne da laptop ina a ward, ina zanne ta station. Sai ina ta jin patient ɗin da muka gama duba blood pressure ɗinsa, muka duba komai shi, muka yi mai komai, muka kashe wuta, ni da wata Zoya. Muna shift ɗaya ranan. Ha, na ji na zanna ina ta jin muku-muku, ina ta jin abubuwa daga ɗakin. I think he was in end of life because ɗakuna akwai end of life, akwai mene mene, to shi yana end of life. When they say end of life, shi ne kaman they expected to die anytime. Shikenan ina ta jin ƙara amma ni ban sani ba. So ashe nurse ɗin da take night duty tana station, ita ma nata tana zanne. Ashe I think she knew what was happening. Ina zanne ina kan laptop ina, ina ta jin noise, ina ta jin motsi, amma my mind was on my laptop. So the nurse that take station ɗinta sai ta taso. I think after ta ji shiru sai ta taso, sai ta shiga. Sai ta fito, sai ta same ta ce mini wai the patient here is, sai ta yi haka. Na ce, "What?" Ta ce, "Yeah." Zuciya na ya tsinke, na ce, "Lubna." Na rinka cewa mutum yanzu yanzu nan muka mai komai, muka yi meme, muka ɗauki komai shi, har I was even telling him, I was asking him ko in cire mai, because when I was doing his blood pressure sai nake tambayin shi in cire mai wristwatch ɗinsa ne in aje mai a night stand, sai ce min no, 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 in bar masa wristwatch ɗinsa. Wai yanzu yanzu aka shigo aka ce mutum yayi mort. Ba sai na rinka jin tsoro ba, ina zane ta wurin kofan ɗakin shi ɗin, sai na tashi, sai na ɗan matsa na tafi gefe. Sai to dama za a kira doctor ya zo ya confirming cewa, ya tabbatar da cewa yes, irin ya mutu. So ba za a sake shiga ɗakin ba sai doctor ya zo. Doctor ta zo, na mace ne ma ta zo. Ta duba, sai ta yi confirming cewa eh, ya mutu. Me nurse za ta ce mun ni da Zoya? Aka zo aka ce mun ni da Zoya mu zo mu shiga mu yi last office. Na ce na mutu, na rinka ce me? To dama an mana a classes an koya mana last office yanda in mutum ya mutu yanda za ku yi da gawa, ku yi prepping ɗin shi kafin a zo a ɗauke shi. Na ce shi kenan yau na ce me ya kawo ni wurin nan? Na ringa me ya zo da ni, me ya kai? Na ce, "Lubna, ke ma me ya kawo ki wurin nan?" Ni da Zoya kuma dukan musulmai, ana azumi. Ba zan manta ba, lokacin azumi ne. Zoya guntuwa da ita. A guntuna ma na fi Zoya tsayi. Ni da zai zace mu shiga mu yi last office. Ga mutumin dogo. Na mutu. Na gaya muku fa. Nurse ta zo ta ce ni da Zoya mu zo mu shiga mu je mu yi last office. Na dinga zuciya na dinga babat babat. Duk tunanin da na rinka yi ina so in yi aiki a Waveney ward, na je na fita daga radiology, duk fa ban kawo tunanin wa'annan abba za su iya faruwa ba a lokacin, duk ban tuna ba, na manta. Mun yi a classes amma ban yi tunanin ba sai da na shiga cikin abun. Na kalla Zoya, na ce, "Zoya, guntuwa da ita a haka na fita tsayi." Na ce to in mun shiga wurin nan, in abu ya faru ma Zoya ne za ta cece ni? Ai sai da ta yi depending a kaina. Sai da ta yi depending a kaina ni in ceto ta. Na mutu. Muka je muka fara sa PPE mu, muka sa su komai da hand gloves, muka saka nose mask, face mask, nose mask muka sa. E, ana shiga na ina sauri Zoya ta shiga gaba. To Zoya din she is one year ahead of me, ita senior na ne. So ita ta saba yin abubuwan, ni kuma ni ce sabuwar zuwa. Har da himma na wai ni a dole wai na shiga likitanci. Ha! Muka shiga ɗaki, zuciya da na ga mutumin yana kwance, na ki kallon fiskar shi, na dinga kallon gefe. Zoya kuma ta saba, sai na bar Zoya ta shiga ta can, ni na tsaya ta wurin ƙofa. Ai ni zan shiga ciki ciki, Zoya ta shiga ciki. To gadon na tsakiyar mu, Zoya na can, ni ina nan. Amma ni ina ta wurin ƙofa saboda wai in case ma guduwa ya tashi. Kuma idan kuna yin abubuwan nan, wanda kuke shadowing za su yi commenting, za su rubuta abu akan yadda kuka yi performing. So if you don't perform well, if you do somehow, za a rubuta a record. Zoya kamar yanzu ita Zoya da kuma nurse din suna watching ina da sauransu. Nurse ɗin ta dan shigo daga baya ta samu. Zoya na yi ina taya ta, ba na iya kallon fiskan mutumin. To idan an zo ta wannan side din, Zoya za ta juyo shi ta side ina, Ta yi abin da ake ta gefen shi, ni kuma in juya shi ta. Wai na juya shi, na gama nawa side in, wai da Zoya ta juyo shi ta side ina, hannun mutum mai zan gani. Hannun mutum mace ce ya faɗo a nan a shoulder na, kwap, ya kwaɗe ni. Na ce kawai hannun gawa ba sai kwaɗe ni a shoulder ba. Jikina, ruwan jikina ya tsinke. Kuma kusan ba a so ku nuna emotions ko ku nuna tsoro ko me. Na daskare a wurin kai, na ce shi kenan yau Lubna na mutu. Na ce anya mutumin nan ya mutu? Na kalla Zoya, kwaɗe ni ya kwap, hannun shi a shoulder a nan. Na dinga sauri Zoya ta juya mutumin nan. Ba na iya kallon idon shi kuma. Sannan sai na rinka jin throat ɗinsa kamar yana wani abu kokokoko yana ƙara. Na ce, sai na ce ma Zoya, "Is he dead really?" Sai ta ce mun yes. Sai kuma idon shi a buɗe. Zoya, ina ta ƙoƙari kar Zoya ta je ta ba da bad record akan performance ina. Sai na ce ma Zoya, "But his eyes, like he's looking at me." Na ce ma Zoya, ina daskare wuri ɗaya. Sai da aka kuma da shi aka kwantar, sai Zoya ta sa hannu sai ta rufe mishi ido. Na dinga Allah Allah, na dinga jin amai. Na rinka danne aman nan, muka zanna muka gama last office ɗin nan, muka yi komai, muka lulluɓe mutumin nan, muka wrapping ɗin shi, muka yi komai da komai, muka cire komai shi. Na fita a ciki, na tafi toilet, na dinga numfashi. Amai ya shaƙe ni. Na ce shikenan Lubna, ce na mutu. Inda ya kwaɗe ni, na kwana nawa ina jin kwaɗewa, ina ji kamar hannun shi ya zanna a nan. La ilaha illallah. Na tafi, gari ya waye, night shift ya ƙare. Ina isa gida, I think it was on a Saturday morning, yara suna bacci. Na zo gida, daga ƙasa na cire kayan uniform ɗin, na wurga a washing machine, na hau sama. Na shiga toilet, na rinka amai, na dinga amai. Na shiga shower, na kunna shower a kaina, na dinga gurza nan ina. Na ce na mutu. Na ce, "Lubna, me ya kai ki?" Na ce abin da zan dinga yi kenan asibiti na je na. Yara suka ji karan amai, suka tashi, suka zo suka same ni a wurin toilet, suka rinka, "Mom, what's happening?" Na ce ku bar ni, ba za ku gane ba. Na fito daga toilet, na zo na zauna a gado, jiki na rinka rawa. Na ce kai, wannan mutumin, na ce yau ya shafa mu mutuwan shi. Na kira Julia ne bona, na ce, "Julia, can you please come? I'm not doing too well." Julia ta zo har da mijin Paul, suka same ni a ɗaki. Na rinka rawan jiki, na riƙe Julia. Julia ta ce, "What's going on?" Na ce, "A patient died today." Wai na ce, sai Paul ya gane me ke damuna, sai ya ɗauko magani zai bani. In gaya muku, na sha magani, sai can na tsinci kaina ina bacci. Na farka daga bacci, na sake tunawa, na zauna, na ce, "Lubna, are you sure you want to do this?" Na rinka tunani. Na gaya muku, ai ban koma a aiki ba sai after 2 days. I called my line manager. I was like, "I'm not doing too well." Sai da na yi kwana 2. But duk wa'annan abubuwan da ke faruwa a asibiti, I already knew akwai abubuwa haka zai faru, but then not like when you're actually experiencing it. Kun gane, zai fi jijjiga ka. You think, "Oh, I am strong, I can do this," but then the first time it's going to happen, you will not see that coming. So after that, na yi last offices kusan guda shida masu. Daga baya na zo na saba. First time in ne ya jijjiga ni, but after na zo na yi na biyu, na uku, na yi, like, so it became normal. But man, wanda suke aikin asibiti gaskiya suna kokari. And then also akwai positive side of things, when you help patients and they're being very appreciative of you, and then when they're asking you, "Are you coming tomorrow?" So ita so na irin to kun ga irin wannan makes you feel like, oh wow, you're actually doing something important in someone's life. People that are vulnerable, they're sick, and then they depend on you you know to get better. It's very, very rewarding. So at the end of the day, my time spent at the hospital has taught me a lot, and I have zero regrets. So kudos, Lubna.